Domin samun shi ne na gaba, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Alahus.
Magana aka gaya mun?
Ba bakar magana nake gaya miki ba. Amma in kin ɗauke ta a bakar maganar, aje a bakar maganar na gaya miki. Ni abin da yake cikin raina na gaya miki.
Haba, haba, ni dama na sani, wallahi wallahi na sani, na san cewa hankalinka yana gurin wata amma ba a kaina ba, babu komai. Wallahi, na rantse da girman Allah, idan ma har cuta ta kake, wallahi Allah sai ya tona asirinka, Allah sai ya kama ka, wallahi in junar ka cuta.
Mardiya. Daina kukan, Mardiya.
Idan ka ni ka rabu da ni, ka yale ni.
An ƙyale ki ki je din. Idan ni nake zaluntar ki, Ubangiji Allah ya saka miki. In ke kike zalunta ta, ni ma Ubangiji Allah ya saka mun.
Wato mata ne.
Malam Idi.
Zan maka albishir. Ko in ce zan mana. Ka san an ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Wannan ya shige wai.
To ni kam yarinyar wajena Mari, wannan yarinyar Allah ya mata albarka. Ta shiga birni da kafar dama.
Amin. Amin amin.
Ai malam, in kaga irin kayakin da ta aiko mana.
Eh.
Ai sai san barka, mun gode Allah.
To wai Malam Idi, ni me yasa Hajiya Ladi ce min haka? Na je birnin nan kamar yadda na zo ne sallama da kai.
Ai kware kware. Kware kware.
Da na je na dawo, na je birnin nan gurinta, Hajiya Ladi ta dinga faɗa me yasa na zo, ita bata ce in zo ba, na zo kaza kaza kaza.
A'a.
Na ce ai na zo ne yanzu ba zan yi zumunci ba. Na zo na ganta mu gaisa na ga ‘yata Latu.
Yarinya. To ai ne.
Kuma inda hali mu je gidan da take aiki na gani.
Gaskiya.
Hajiya Ladi ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, daga ƙarshe ma dai muka rabu kusan dutse hannun riga. To ni me yasa ta yi min haka ne?
Ni kuma shi mai gidan da yake riƙe da yarinyar. In kaga irin alherin da dunkulo mun. Dunkule dunkule fa. Yanzu dan ka je gidana za ka yi mamaki.
Allah.
Yadda ka san kana rigage awaki da tumaki suna nan da kiwon su.
To kai Allah ya taimake ka.
Alhamdulillah.
Allah ya taimake ka.
Malam Isa. Kowa yana faɗa abin da ya shafe shi, kuma kai ka da baki ka shiru, ai sai mu ce ko wani maka aka yi maka.
A'a, ni ba abin da aka yi mu.
To.
Wannan al'amari tsakaninku ne kuma abin da ya shafe ku ne. Ba ni. Ku yayanku suna birni, ni kuma yata Talatu tana nan ƙauye tana karatunta na boko.
Gaskiya ne Malam Isa, Talatuwa 'yar boko ce.
Sosai.
Ke ta ma kenan ai. Ai da gaskiya sama da kai kuwa. Ai ta gaskiya ne, ina da tana ilimi ko?
Eh.
Kware ku, ai gaskiya faɗa.
Gaskiya ne Talatuwa 'yar boko ce.
Ƙwarai da gaske.
To Allah sai ya alheri.
To abin da nake so da ku,
Eh.
Malam Idi, Malam Tanimu, ku ci gaba da yin dariya ku a yanzu, ni kuma gaba, ni ne zan muku.
Na'am. Da fatan dai ba kule akai ba.
A ba wani fushi.
To yanzu kaga wannan albarkar rafi na ce.
Eh, na'am, na ji, na ji.
Gona ta. Wannan na gona. Wannan na abin nan. Duk da ka yi fushi kar ka tafi haka. Ɗauki wani abu ka sa albarka. Ka ɗau wannan gurjin, ka ɗau wannan raken, zaɓi wanda kake so ka tafi wa da yara ne.
Shikenan, na ɗauka, na ɗauka.
Yawwa. Yawwa.
Ba shi ka suna ma ya haɗa gaba ɗaya. Allah kuwa ko mene.
A'a, wannan ma ya isa, wannan ma ya isa.
To shikenan. To shikenan.
Alhaji,
Ina ji.
ina son zan magana da kai.
To, bismillah.
Me zai hana a kori wannan yarinyar Lantana? Ba dole ba ne sai ta yi aiki a cikin gidan nan. Tun da aka fara samun wa'annan matsalolin har kana iya zargina akan sata.
Da Allah dakata, malama. Babu inda Lantana za ta tafi. Ina za ta je? Bayan har yanzu ban gama gamsuwa da cewa Lantana ita ta ɗauki wannan kuɗin ba. Babu inda Lantana za ta tafi. Tana nan gidan.
Kai dai kakka ce wani abu. Kawai kana so dai ka ce da ni akwai wani abin da ka ɗara a ranka. Idan ba haka ba kuwa, dan me ba za ka bari a kore ta ba?
Hajiya, wai me yake damun ki ne? So nawa zan miki wannan maganar? Eh? Na gaya miki cewa ranar da aka kawo Lantana gidan nan sai na ga da na kalle ta sai na ga kamar ƴata wacce ta rasu. Kuma har yanzu kina bina da wasu mugun ikirari? To wallahi barin ga miki daga yau sai yau Kada in ƙara jin wannan kirarin ya fito a bakin ki. Ni dai ban yadda ba. Kuma na san wannan wani abu ne kawai aka shirya wa Lantana. Yanzu tashi ki bani guri. Tashi lala ki bani guri. Wa ya san me zaki laƙafa mata gobe kuma Allah kaɗai ya san irin sharrin da zaki sake mata nan gaba.
Alaika salamu.
Ga wasu mutane suna son.
Ke da Allah ki buɗe baki ni ki min magana, ban ji abin da kika ce ba. Wanda mutane ne da sassafen nan za a yi min sallama?
'Yan sanda.
'Yan sanda? Ki gaya min gaskiya, kina hansu sun zo ya da abin jaraba ta iya zuwa. Su kun ta zo ta gaya mutum. Ta ciki ba waje. Ke ba ta faɗi abin alheri sai jaraba. In ya so a tafi da ni da hujja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai mana maganin abin da ya dame mu. Yallaɓai.
Hajiya.
Me ya kuma dawo da ku kuma?
Ai matuƙar ɗan Hajiya yana raye, ba za ki gaji da ganin mu a ƙofar gidan nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kuma eh?
Wato kuma zuwa i saci motar mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mota?
Ƙwarai da gaske.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To.
Saboda haka DPO namu ya ce kada mu yi ƙasa a gwiwa, ƙafar mu ƙafar ki yanzu yanzu nan.
Yanzu yanzu.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu yanzu sai Allah.
Hajiya.
Na'am.
Ba dogon karatu muke so ki mana ba. Mu ce mu tafi.
To shikenan, ba laifi.
Mu je.
Ubangiji Allah ya kiyaye. Allah kuma.
Mu je, mu je mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ɓata mana
Hajiya. Na'am. Kin sa abin da yasa na nemo ki?
Na san sani ko sai kin faɗa.
To wannan ɗan ne ya janyo wani bala'in da ya caza min ƙwaƙwalwa. Yanzu abin da ake nema a hannuna zunzurutu 50,000.
50,000.
In ban kawo 50,000 ɗin nan ba, gobe kotu za a kai su.
Kotu?
Kotu za a kai su. To gingime miya iwo mota.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rasa yanda zan yi, bani da wadda zan gaya wadda za ta rufa min asiri a duniyan nan duk daga Allah sai ki. Shi yasa na kirawo ki mu zo mu kashe mu rufe. Duk inda za ki samo min kuɗin nan Hajiya, ki taimaka dan Allah dan Annabi, darajar zumuncin nan da muke yi da ke da amincin nan da muka amince ma juna, ki taimaka min.
Hajiya Ladi.
Na'am.
Gaskiya kin makaro. Da ma a ce jiya kika tambaya. Wallahi za ki sai ki samu. Wallahi na yi bukatu da kuɗi hannuna gaba ɗaya, kuɗin da suke hannuna na yi bukatun kaina da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga wata shawara. Gidajen da muka rarraba 'ya'yan nan, ai kin ga masu da shi ne.
Ko kuma gidan iyayen, ko kuma iyayen gidanmu.
Shi ne dai iyayen gidan nan namu. Wajensu za mu samu mu je, ko wajen mutum ɗaya ne.
Gaskiya kin zo da shawara.
Yawwa.
Ina laifin mu je wajen Alhaji Buba.
Yawwa, 'yar gari. Alhamdulillah.
Kin san mutum ne mai taimako.
Kwarai da gaske.
In dai ka je masa da buƙata, to alfarma Annabi da Alkur'ani zai biya maka.
Hakika.
To Allah ya ba mu.
Mu tafi.
To mu je ki raka ni. Kin sani dai ba zuwa zan ba.
To
Sai ki je ki kai bukatunki ga gunsa.
Ko ke kika je yadda ce ta kawo haka. Inda aka karɓi dariyar makaho na ike ya da sandarsa, yadda ce ta sa na Sai kuma ki ce in tafi ni kaɗai.
To ta raka ni.
Yanzu ke yanzu duk magana da muke faɗa ashe kina nan a laɓe kin makale a garu kamar kadangarwa. Duk magana da muke yi kina ji. To wallahi in gaya miki kafin dawo ki min shara da wanke wanke. Za ki tashi ki ba mu waje ko ba za ki tashi ki ba mu waje ba?
Taimako na zo nema a gare ka Alhaji. Wannan yaron ya sake ɗauko wata magana.
To, ai Hajiya ɗanki kamar ɗaya yake a gurina. Kuma ina ban dai san nawa kike so a taimaka miki da shi ba.
50,000 ne.
Hajiya, ungo ki je cikin mota, ki buɗe dashboard. Za ki ga akwai kuɗi, sai ki cire 100,000 sai a kawo mata. Bayan nan kuma ki cire 100,000 ki ba Musa mai gadi. Akwai masu diesel ɗin nan za su kawo diesel wanda za a zuba a jen. So shi ma sai ba su 100,000.
Dan dama gidan akwai zafi wallahi.
Za ki cire 200,000. Yawwa, ni zan taimaka miki da duk abin da kike so kamar yadda na saba. Amma ni ma wannan karan ina so ki taimaka min, ina da wata buƙata da nake so ki taimaka min a kanta.
Alhaji, duk abin da kake buƙata a wurina in wanda zan iya ne Alhaji ai zan yi maka, ba abin da ba zan iya yi ba.
So nake ki sayan min da lantana.
Yanzu ka sa ni ne asarar 50,000 kyal kyal kyal, ban ci ba ban sha ba.
Talatu ta ci jarrabawa kuma gwamnati ta ɗauki nauyinta a birni.
Ni dai yanzu wannan tugguntan da bai ba kowane irin tuggu ne yanzu ya kamata haɗa saboda yarinyar nan na gaji da zamanta a cikin gidan nan.
Sharaɗi na biyu, kar ki ƙara zuwa gidana.